Ko ba ya ba ma?
Kwarai da gaske.
Saboda haka illa man atallaha bi qalbin salim. Ku duba labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar na wani bawan Allah mai kalbin salim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin masallaci a zaune, sai ya ce yanzu yanzu nan za ku ga dan aljanna ya bullo daga hanyar, daga nan ƙofar. Ana zaune sai ga wani bawan Allah ya shigo, ba a ma san shi ba sosai, ba wani shahararre ba ne. Sai ga shi ya shigo, har ruwan da ya yi alwala yana ɗiga daga gemunsa. Yanzu yanzu na yau alwala ya taho masallaci. Mutane suka gan shi, ake ta sha'awa. Washe gari sai manzon Allah ya nuna nan, sai ya ce yanzu yanzu nan za ku ga dan aljanna ya fito daga nan. Sai ga wannan mutumin dai a irin surarsa ta jiya ya yi alwala, ruwan alwalan ma yana ɗiga daga gemunsa. Karo na biyu kenan. Na uku ya sake faɗa, yanzu nan za ku ga dan aljanna ya bullo daga nan. Sai ga wannan mutumin dai a irin surar da aka gani jiya, a irin surar da aka gani shekaran jiya, ya shigo. To bayan an tashi daga karatu, bayan an tashi daga majalisi, sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce ni ko wallahi sai na bi shi, na ga me yake yi har manzon Allah ya ba da shaida su uku akan wannan dan aljanna ne. Kun ga mu idan aka ce wani dan aljanna ne aka nuna shi tun daga nan duniya, ba wai muna karyatawa ba ne. Abin da yasa muke karyata waɗansu ce wani an baka aljanna ko wani dan aljanna ne, mu karyata wanda ya nuna shi din ne bai isa a ganin mu ya nuna wani ya ce dan aljanna ba ne. Yanzu da manzon Allah ya ce wannan dan aljanna, mun yadda ko mun yadda ba? Mun yadda. Annabi ya ba da labari ya ce Sayyidina Umar dan aljanna ne, Abubakar dan aljanna ne, Aliyu dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Sa'id ibn Zaid dan aljanna ne, Abdurrahman ibn Auf. Ya zana mutane guda 10 a lokaci ɗaya, ya ce waɗannan duk yan aljanna ne. Mun yadda ko mun yadda ba? Duk mun yadda. Saboda ya isa ya nuna dan aljanna tun a nan duniya. Amma kai asuwa da zaka ce ka ba wani aljanna ko ka nuna wani ka ce dan aljanna ne, kai ma kana son ka ɗaukaka matsayinka ya kai daidai da na manzan Allah. A mu yadda ba, ba mu yadda akwai wanda yake da matsayi irin na manzan Allah ba, ba mu yadda ba. Kuma babu abin da za ka yi matsayinka ya kai kamar na manzan Allah. Komai iliminka, komai bautarka, komai kirkinka, ba za ka kai kamar darajar farcen manzan Allah ba, wala baka isa ba. Wannan shine abin da muka yarda da shi. Bari in bi shi. Ya bi shi gida, ya ce da Allah na dan samu damuwa da magabata na a gida, saboda haka da Allah nake son in dan kabar bani guri in dan fake haka don zuwa kwana 3, lokacin sun huce sai in koma. Ci ba komai, ka zo mana. Suka shiga suna kwana a guri ɗaya, ɗakin su ɗaya. Shi abin da yake so, me yake wannan bawan Allah ne ya ga irin kiyamun lailin da yake, irin karatun alkur'anin da yake, irin zikirin da yake, irin salatin annabi da yake, me yake ne har Allah ya manzo Allah ya nuna so uku a matsayin dan aljanna. Sai ya ga kawai baccin sa yake. Shi sai ta yana kiyamun laili, shi wannan yana ta baccin sa, wannan yana ta karatun alkur'ani, wannan yana ta bacci. Sai da ya gama wannan kwana uku sai ya ce wane ni abin naka ya bani mamaki. Ya ce me ya faru? Ya ce kwana uku a jere manzan Allah sai ya ce bane za mu ga dan aljanna daga nan, sai mu ganka fito, sai kuma ce daga nan sai mu ganka, sai ce daga nan sai mu ganka. Sai na taho dan in zo in fake, na zo na ce gidan ne, gida ne nake ai damuwa, amma akwai damuwar amma ba ita ta kawo ni ba, zuwa ne in ga me kake yi har Allah ya baka wannan matsayi. Ya ce wala ni dai da ka gani dan nan haka nake, yadda ka gani kwana uku nan kullum ma ni haka nake, ina yin salloli na farilla, ina shafa ina da wuturi, ina abin da ka gani ina yin nan da shi nake. Ai kwanan ka uku da ni ana. Yace eh. Yace to yadda ka gani nan haka nake kullum. Sai ya ce ni kawai abin da na sani ban taba kwana da gillin wani a raina ba. Kullum in zan kwanta zan ce Allah duk wanda ya zalunce ni na yafe masa. Sai na lalubi zuciyata na ji babu gillin kowa, babu hasadar kowa, ba munafunci akan kowa, ba keta akan kowa, sai in kwanciya ta. Kullum haka nake, ni ban da gille ko. Yace to da wannan ne ka tsere mana, da wannan ka tsere mana. Amma mu mukalla muna da awa, amma kullum ƙoƙari muke mu ji sharri akan wani, kullum ƙoƙari muke a haɗa kai da mu aiwa wani yarfe, kullum ƙoƙari muke yi idan muka ga wani ya samu wata duniyan nan da bata kai kimar fuffuka-fukin sauro ba gaba ɗayanta a wajen Allah, in wani ya samu mun shiga uku, musifa ta samu, sai wani ya je ya kasa bacci, dan me wani ya samu duniya, dan me yake.